أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد هلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستدر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Basta ba wannan tsayanan.
صدق الله العظيم.
A bar wa sakatare wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaba na haɗin kan Afirka kuma shugaban Nigeria, Jibwis a Dr. Sheikh Imam Abdullahi Balalau, abokina babban hadimin da'awa ta duniya a yau, tauraron zamani, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, surukina saboda auren ɗiya Sheikh Jafar,
Allahu Akbar.
Kuma ƙaninmu, ma'aikacinmu, kuma ƙaramin ambasada, Sheikh Ibrahim
Sani Abdullahi.
Muhammad Sani Abdullahi Kano, malamanmu kuma manyan hafidan Ƙur'ani, Alarama Ahmad Suleiman Kano, Honorable Commissioner Sheikh Nasiru Salihu Gondo, shugabanninmu na ƙasar Ghana kuma abokaninmu na gwagwarmaya, Sheikh Sanusi Dattijan Sunna, Sheikh Muhammad Umar, shi ma dai ambasada. Sheikh Muhammad Umar Ashama, ba a faɗi wannan ba an rage.
To daga yau shi ma ya shiga cikin ambassadors.
Allahu Akbar.
Masu masaukayyan mota jirai, musamman Alhaji Isa, ƙannanmu kuma yaranmu na da'awa, tajiran sunna Dispila Ibrahim Agaji da kuma Ustad Yakubu shi ma Agaji da sauran ku dai ku yi haƙuri ga manyan malamai zube lokacin bai da yawa. Wayanda muka faɗa da wayanda ban faɗa ba, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Ibrahim in san samu ne ya yi ridabin wannan kaset da ya fara ya kammala abin shi gobe in Allah ya yarda.
No.
Zai taimaka ya ƙara fitowa da manufar abin da yake so ya karantar da mu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wannan darasi yana gabata ko wa'azi a Lawrence Park nan Zango a Accra, babban birnin jamhuriyar Ghana. ‘Yan uwa musulmi, musulunci amana ne a hannunmu. Mu gode ma Allah da ya mana taimako ya yadda mu zama ma'aikatan shi. Allah shi ya kamata ya mana gori, shi ya kamata ya karanta mana cewa ya yi mana, sunna ta yi mana gata. Mun gode ma Allah. Har yanzu a Sheikh Umar, shugaban ahali sunna wal jama'a na Ghana, bana ya cika shekara 90 da haihuwa. Da wani ɗan boko ne da ya kiri taron birthday na maulidi, ma dattijo ne na sunna, ana ci gaba da fafata gwargwadon hali. Allah ya karɓa mana. Bari alaran mai karanta mana aya ɗaya mu gani ko muna iya sharhinta, wallahu a'lam.
No.
Wannan aya gadon ta muka yi ga limamman juma'a.
No.
Tun iyaye da kakanni muna jin su suna rufe huɗuba su ta ranar juma'a da ranar idi da wannan aya.
No.
Har yanzu gashi muna da rayuwarmu mun samu limamai na duniya gaba ɗaya suna rufe huɗubobinsu da wannan aya. Babu shakka akwai saƙonni da ake iyarwa kowace juma'a ga musulmi ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa albarka.
Amin.
Don haka ba sai na faɗi ayan ba, ko da ba kai ba liman ba ne.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
A cikin wannan aya, subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni da abubuwa uku masu muhimmancin gaske, masu tsada, waɗanda za su iya samun mana da yadda shi da kuma gafar shi.
No.
Kuma ya hana mu ga abubuwa uku, abubuwa masu haɗari, waɗanda za su iya halakar da mu duniya da lahira. Allah ya kare mu.
Amin.
Da Allah ya kawo su, shi da kanshi ya ce shi yake yin wa'azin, shi yake wa'azi a kansu, ya karɓi wa'azin a hannunmu, ya ce shi yake wa'azi da kanshi, saboda ya nuna mana girman wannan aya da abubuwan da ya faɗa a ciki guda shida. Uku nan na umarni, uku na biyu na hani. Allah ka ba mu ikon tsare shari'a.
Amin.
Ina so in tunatar da Malam Sanusi da Sheikh Muhammad Umar Ashama, yanzu ne ya kamata ku ba Sheikh Abdullahi Balalau sunaye na majalis na tafsirin ku na bana, manya-manyan ku ba shi gobe ga Sakatare General wanda za a shigar da shi a sanarwar Nigeria. Don akwai buƙatar ku kiyaye wannan. Ubangiji a cikin wannan aya yana cewa inna Allaha ya amuru bil adli.
Ubangiji yana umarni da yin adalci. Munan Afirka mun samu matsala wani lokaci, karkata da aya Ƙur'ani zuwa ga wasu keɓantattun mutane tana sa har wanda aya ta shafa ya ji ba ta shahe shi ban an karanta. Musamman wannan aya tana ciki. Da mutane sun tashi za su yi magana inda ya shahi gwamnati, ya shahi sarakuna, sai a kawo cewa Ubangiji yana umurta su da adalci. To yawan kawo aya ɗin ba wai bata dace a karanta musu ba, ta dace don tana maganan adalci, lakin mutane sun karkatar da ita ba yanda ya kamata ba. Aya ce wadda ta shahi kowanne mutum, yana mulki, bayan mulki, shugaba ne, mabiyi ne, kowane ayan nan ta adalci ta shahe shi, ya amuru bil adli. In kuka samu malaman da ke karantar da maqasidu shari'a, za su gaya muku cewa a cikin musulunci a wurin iyali da 'ya'ya babu musawa, abinda akwai shine adalci. Da yawa sai ka ji mutum ya ce a daidaita tsakanin iyali, a daidaita tsakanin mata da mace da kishiyarta, a daidaita tsakaninsu. A musulunci babu daidaito a cikin sha'anin iyali, babu wannan wallahi. Babu daidaito a cikin iyali, abinda akwai shine adalci. Ya aka yi muka gano babu daidaito? Wani ya auri bazabar Togo, ka san bazabar Togo in ta girma ta girma za ta zama gudan tiƙeƙiyar mace. Sai ka so turmin zane mai fallen zane uku ko? Sai ka bata. Sai ka sake zuwa Nijar, sai ka auri wata bafulatana. Ita kuma jikinta shiriri ne, tana da ɗan tsayi, ba ta da kauri irin bazabar Togo. To zane iri ɗaya ne za ka ba su? Ita ma wagga turmi ka ba ta fallen zane uku, wannan bafulatana ba ta da jiki, ita ma turmin zane ɗaya fallen zane uku ka ba ta, to waccan bazabarman ba kai mata adalci ba. Don haka ku lura da wannan, muna da kuskure cikin gidaddajinmu akan irin wannan ma'anan adalci, mun jahilci ma'anan adalci. Abinda ake nufi, ita tun da zane uku bai isarta yadda za ta suturce jikinta, ta yi ɗinkin da ya ishi girman jikinta, to a ƙara mata fallen zane ɗaya su kai huɗu. Ita kuma wagga wadda fallen zane uku turmi ɗaya zai wadatar da ita ta rufe jikinta ta yi ɗinkin da take so, a bata ɗaya. Fallen zane ɗaya da ka ƙara ma mai babban jiki bisa ga babban jikinta, ba ka yi zalunci ba. Bal abin da ma ka yi, adalci ka yi. Domin ka ce wagga ka ba ta ɗaya, wagga ka ba ta ɗaya, waccan ta yi ta ɗinkin bai ishe ta ba, nan zanin ta yi sama, riganta ya mace mata jiki, tana wahala, ita ko ba ka yi mata adalci ba. Don haka magana ca bari ka yi daidaito, babu daidaito a cikin hukuncin shari'a. Ku dibi maqasidu shari'a, littattafai da suka rubuta maqasidu shari'a, kamar yaranka, ‘ya'yanka su 10. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya gayyace shi ya zo ya yi mai shaida akan wani gida ko wata babbar gona tsadadda ta dabino a Madina, wadda ya ba ɗaya daga cikin ‘ya'yanai. Sai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce da shi, to ya yadda ya tahi alaihi salatu wassalam, lakin ya ce ina kana da sauran ‘ya'ya? Ya ce ina da su, ina wadda ka ba su? Sai ya ce a wanga dai ya ba. Sai Annabi ya ce ba na shaida a kan zalunci. Ka ware ɗanka guda ka ba shi kataɓarin gida kyauta, sauran yara ‘ya'yanka ‘yan ƙanana fa ya za a yi da su? Gidanka ne, naka ne, amma ya yi aure ya zauna ciki ba laihi, ko da bai biyan haya, ka bari ya zauna ciki. Amma in kan mutu, gidan na cikin gado, sai dai in ka mallaki gidajen da za ka ba dukkan ‘ya'yanka. Amma kuma wannan bai shahi iliminsu ba, Bai shahi hanyar tarbiyyarsu ba. Hanyar tarbiyyarsu ma'ana wannan yana university, yana university, wannan yana secondary, wannan yana primary, wannan yana nursery, wannan bai isa primary ba. To wannan lokacin ba a tambaye ka, babu musawa. Don haka za ka biya ma ɗan university kuɗin da ake biya a university, ba ka yi zalunci ba. Ka biya ma ɗan sakandare kuɗin da ake biya a sakandare da hidimar shi. Ka biya ma ɗan firamare gwargwadon iyakan nashi, haka ka biya ma ɗan nazire maimakon iyawar shi. Kaga akwai bambancin yawan kuɗi. To wannan ba haramun ba ne, wannan shi ma ake ce ma adalci. Yana cikin ma'anar aya inna Allah ya amuru bil adli, Ubangiji yana umarni gare ku ya musulmi da yin adalci. Wani daga cikin ‘ya'yanka shi ke kula da dukiyanka, shi ne sakatarenka, shi ke zuwa Togo, ya dawo ya je Paris, ya dawo ya je London, ya je Saudiya, ya je Dubai, ya je nan ya dawo. Shi kuma wannan zaune ɗaya yake a yi abinci ya ci ya ƙoshi, duk ‘ya'yanka ne. To shi ai yana buƙatar wani ihsani cikin wahalan da yake yi na hidiman dukiya, wanda ba sai ka ba shi daidai da wanda ka ba ɗan zaman gida ba. Haka za ka tahiyar da gidanka. Cikin matanka akwai wadda tana cin abinci da yawa, akwai wadda ɗan abinci kaɗan ya ishe ta. To wadda ke cin abinci da yawa za a ƙara mata abinci na awon abinci bisa ga wadda ba ta ci da yawa. Halitta ce haka Allah ya yi, babu yanda kuma za ka shigo ka hana ikon Allah. Don haka ka yi mata adalci idan kana ba ta isasshen abinci. Kada ka ce a'a, sa'in shinkafa da nake ba kaiwa gidan wance amarya ko uwar gida shi zan kai ma waccan. Yana cikin rashin adalci. Ku lura, kai ahli sunna ne, amma rashin lura da ma'anan Qur'ani ya cutatar da kai cikin gaskiyarka kuma ka yi ɓanna. Don haka kowane ka ba shi haƙƙin shi yanda ya kamata. Shine wa'ata kullu bi haqqin haqqahu. Kowane ma'abuci haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa da ya dace da shi. Wannan wata aya ce, ina jin suratul Isra ko?
ويؤتي كل ذي فضل فضلا.
Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa hakada.
فضل فضلا.
Saboda haka ma'ana adalci shine yin abin da babu karkata ga zalunci. Kun ga sarkin musulmi na Sokoto Sultan da mai sanarwa ku na nan ganin wata nan Ghana, da yawan ku kuna ganin aini malam ne, aini ne shugaban ƙungiya, aini ne imam, aini ne sunna, shi wannan ɗan bid'a ne, a'a wannan ɗan ɗariƙa ne, a'a wannan kaza kaza. Ka lura, abinda adalci shine waye bashi wannan kujera shi? Kai bai baka wannan matsayi ba, ko ya baka?
لا.
Na ji babban liman kake, na ji kai shugaban ahli sunna ne wal jama'a, amma duniyar Ghana ta taru ta ce haƙƙin sanar da ganin wata da ajewa yana hannun shi. Shikenan. Don haka mu Najeriya ba shugaba Abdullahi Bala Lau yake sanar da ganin wata ba, Sultan. Dalili saboda mun zo mun samu tun da aka ba da mulkin kai 1960 a Najeriya, ba da nisa ba Sultan Abubakar yana sarkin musulmi, Sir Ahmadu Bello da Sa Tafawa Balewa, Ahmadu Bello na Sokoto da Tafawa Balewa, da gwamnatin sarakunanmu na Arewa, balma da na Kudu, duk aka yi ittifaki cewa an yi mubaya'a ga wanda a shugaban wanda duk a bisa kujerar sarkin musulmi na Najeriya a Sokoto, shi aka yadda ya sanar da an ga wata a ɗauka, shi aka yadda ya sanar da an ga wata a ajiye. Na rantse da Allah ba wani malami wanda zai shiga ciki ya samu wannan matsayi in ba wannan mubaya'a aka yi mai ba. Dukanmu da ka gamu nan mun yi masarki musulmi mubaya'a cewa za mu mun amince da wannan tsari tun kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna 1978.
Da ƙarfin da ta yi a 1980s, domin 78 ba ta yi ƙarfi ba, 79 ba ta yi ƙarfi ba, ta yi ƙarfi ne 1980s. Mafi bunƙasa ta shine 1985. Yau Izala a Najeriya tana da shekara 44. Ina jin watan da ya gabata, wanga wata dai, ga shugaba nan zaune, shekara 44 yanzu Izala take da shi a kafawa. An yi shekara 2 ni ba na cikin gwagwarmayarta, shekara 2. Abin da nake da shi cikin Izala na wa'azi yau shekara 42. Wannan duka an san da haka a Sokoto State. Ana da wannan record, don haka na nima ina da gabaci. Waɗanda suka yi gwagwarmayar mitin, ban isa a shiga mitin da ni ba a lokacin, ban isa ba ma a yi wani abu da ni, bal ma in Allah ya sa lokacin ma na yahe disco ma an yi arziki. Saboda ka har yanzu ni shugabanta ta ake, har yanzu ni mabiyi nake, har yanzu ina karɓan umarni. Kamar yanzu na riga na yi ma shugabannin buzayen Agades da Tahawus, na yi musu alƙawalin wani sati Alhamis zan je in yi musu program. To yanzu gashi na shigo Ghana, sai ni ji Sakatare General da shugaba suna cewa za a yi taro kuma na ƙasa a Abuja. Kaga duna program is cancelled. Na bari, ban da ikon shi. Duka sarakunansu da mayor ɗinsu da gwamna ɗinsu da sojojinsu duka na gama shiri cewa zan je zan yi musu lecture mai yawa ta kwana 3. Kaga yanzu a leadership dole in bari. So abin da ya sani ba ku wani misali don gwada muku wanda a shugaba wato yana da wani haƙƙin da ba mu muka bashi ba. Waye bashi? Allah. Shari'ar musulunci ta bashi. Don haka dole ne ka yi ladabi, ka yi biyayya. Amma ba laifi ga nan Ghana ɓangaren sunna ku ayyana wanda in ya amince da cewa wanda gwamnati ta yi mubaya'a kai ne ya sanar da ganin wata ya zartas, shi kuma ku neme shi me ake ciki sai ya ba ku go ahead. Haka muke yi, sai ƙarfe 2 na dare muke iya kwantawa daren azumi, wayoyi ne dama da hagu ko ina, an ga wata, me ake ciki, sai ƙarfe 2. Duk wanda a tare da iyalinmu ya san muna wahala idan sultan ya sanarwa an ga wata, bai ma san muna yi ba. Me yasa muke yi? Saboda ba saboda shi muke yi ba, muna yi saboda wa? Muna yi saboda shari'a ta samu inganta da fahimta da karɓuwa a cikin al'umma. Saboda ka wanda za a fara wa adalci a ma'anar aya shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Kafin ka wa iyalinka adalci, matanka, ka wa ‘ya'yanka adalci, ka wa dukiyarka adalci da hadimanka. Don akwai ku ‘yan kasuwa da yake muna Lorry Park, da yawa ku ‘yan kasuwa kun manta da kuna cikin haɗari kuma kun cutatar da yaranku. Akwai ƙaninka, uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wanda kuke uba kuka haɗa ko wanda uwa kuka haɗa, akwai yaronka kai kai mai aure, yes, kai kai ɗauki ka kai shi Makka ya yi haji ko umara, yes, yana cikin dukiyarka kuna hidima. Ka manta da in ka mutu bai da gado. Ka kasa tunanin mataki tun kana da ranka ana cin riba, arziki na tashi, ka yi mai nashi. In haka mutu wallahi ba a raba gado da shi, sai in hali ya sa shari'a ta tsaga mishi. In shari'a ba ta tsaga mishi ba, wallahi wahalan da ya da kai ba mai izinin taɓa gado ne ya ɗibi dukiya ya baka. Saboda ka ku tajirai waɗanda kuke da yara, direbobinku na tirela, direbobinku da ma'aikatanku da kuke aika su dila, da wakilanku da yaranku, tun yanzu ku yi musu wani tsari na sakanka masu, suna da nasu na kansu. Tun ba ku mutu ba, su taso ba su da gida, suna da iyali, suna da iyaye, ba iyayenku guda ba, ba su da gado, ba ku yi musu adalci ba. Ba wani rubutu da kai cewa ko ban da rai na bawa ni gidan nan da yake ciki na ban mai, ka ɗauko direba ɗaya ka gina gida, ƙaramin gida ka sa shi, ka zo ka mutu, an tashi haya haya rabon gado, ba takardar da ta nuna ya baka, bai sai ma gidan ba, bai baka takardar mallaka ba ko bai da rai.
Aro ya baka, wallahi in ya mutu za ka fita a sai da gidan nan, ka huta da zagin mutane. Tun yanzu ku yi tsari, kowane abu ku yi shi akan adalci. Haka nan kamar da ni faɗa, mafi girma wanda za a wa adalci, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa, ina jin suratu Maryam, sura na 19, yana cewa wa anna Allaha rabbi.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Saboda me?
هذا صراط مستقيم.
Wa anna Allah, haƙiƙa Allah, rabbi, Nabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce shine ubangijina, wa rabbukum, kuma shine ubangijinku. A magana ta ƙare. In kai dai mutum kirki ne, ka yadda Allah shine Allahnka, shine abin bautanka, ma'ana shine ya halice ka, yani shine mai ɗaukar nauyin ruwan saman nan da rana da hazo da hitar da ciyawa da abinci da baka sheɗa, kula da bugun zuciyanka da gudana jini da anta da ɓargo da tsoka da kashi da tunani da hannuwa da ƙafafu da zakari da baya duka. Yanzu ka dibi dubura ɗai ƙazama wuri, amfani nawa ga dubura? Nan kaka ba haya, nan kaka tusa, sai ka ji bur bur bur, sai ka ji daɗi. Yana cikin abin da Raddul Adhan ya rubuta cikin ni'imomin jikin ɗan mutum, sharhin wa fi anfusikum. Yana magana ayoyi, yana cikin abin da ya faɗa. Ku dibi ni'ima ya jama'a. Saboda haka Allah shine wanda za ka fara wa adalci. Wace hanya za ka wa Ubangiji adalci? Ka bauta mai shi kaɗai. Don haka ya ce fa'abuduhu. Fa'abuduhu bi ma'ana wahiduhu. Ku kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Duk kayayyakin nan na Allah ne, kuma ka je ka bauta ma wani Allah, kuma ka yi shirka, kuma ka yi tsahi, kuma ka yi duba, kuma ka yi bokanci. Ku mutane musulmin Afirka, da kuna da hankali, ya kamata waninku ya koma wurin bokaye? Ga anan ana kashin mutane a Nigeria, Niger, Burkina, ina ne, ana zubar da jina na bayan Allah. Inda bokayen nan bokayen gaskiya ne, me yasa ba su je suka kashe muna wa'annan mutane ba? Har yanzu ba ku yi hankali ba cewa bokanci ƙarya ne? Har yanzu ba ku gane tsibo ƙarya ne ba? Ka je ka ga abin da ya faru sati biyu nan Kebbi State da kuma Niger State. ‘Yan sa kai sun taru, an ce musu kar ku je wurin nan, wa'annan ɓarayi sun yi mugun shiri. Kawai suka ce, a wannan ku kenan, muka ai mu mun gama. An yi, an yi, DPO ya yi waya saka ba, ya ce musu don Allah kar ku je, an yi mana tanadin da an fi ƙarfinmu, kar ku je. Wai wani malami ko wani can daban ne, ban san dalili ba, wallahi suka je, ko gudansu bai hita ba. Daga wanga zamani ya kamata ku gane abin da Izala da sunna, ahli sunna suke gaya muku, ku gane gaskiyar abin. Ga rigingimun ISIS sun yi mana yawa, ga na bandits, yan fashin daji, ga gwamnatocinmu ma har yanzu muna son su gyaru, ba su ida gyaruwa yadda muke so su kai ba. Ba wata hanya wadda ya kamata banda mu koma ma Allah. Fa'buduhu bi ma'ana wahiduhu, ku kaɗaita Ubangijinku wurin bauta subhanahu wa ta'ala. Hadha siratul mustaqim. Wannan ita ce hanya madaidaiciya da kuke damuwa Allah so 17 a yini, ihdinas siratul mustaqim. To bauta ma Allah na shi kaɗai, fa'budu, wannan shi ake ce ma hadha siratul mustaqim. Wannan shine tafarki madaidaici. Aya ta, kalma ta biyu da Allah rama Nasiru kawo shine al-ihsan. Da yawa mutane sun karkatar da ma'anar ihsan kamar da su karkatar da ma'anar sunna. Mafi yawa shi Bahaushe abin da ya ɗauki sunna jima'i da mace, a ɗaura mai aure da ita, ya yi sunna da ita. In ka ga ya te ƙara wurin waliyan aure, mi wai shin wani, shin misa zaman gana ku dai, shin yaƙi, shin me ake ciki? To wallahi baba ba ta sunna. Gashi yana faɗa da tsaye da geme, gashi yana faɗa da ɗage wando, gashi yana faɗa da Izala don ta ce abi sunna, yana faɗa da ahli sunna wal jama'a sun ce ai sunna, yana faɗa da su. Amma nan da yake wurin mata ta ya yadda ta yi sunna, abinda a sunna shine jima'i da ita. To ce maka an kashi ɗaya a sunna. Abinda a sunna bin manzon Allah ne duka.
Bin rayuwar shi gaba ɗaya, Islam is a complete way of life. Manhaji ne na rayuwa ƙarƙashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna Najeriya, muna haɗuwa da kasusuwan wasu malaman kunan ƙasar Ghana, muna jin maganganunsu, Allah ya sauƙaƙe, Allah ya shirye su. Mutum bai jin kunya, ko shugaban ƙasar Ghana ka isa ka kamanta darajarka da tashi a cikin Ghana, balle ka nuna ma kai ka kai manzon Allah, ko ma ka nuna ka hi manzon Allah, ko ma ka nuna ma ka kai ma matsayin Allah. You are very stupid. Ya za a yi ka kai matsayin Allah? Ko matsayin Abubakar ka kai? Ko matsayin Usman bin Affan ka kai? Kawai ka tashi kana shirme, kana aika maganganu, ba ka jin kunya, ba ka tunani magana da za ka yi. Ku diba cikin Afirka mu akwai mutumin da ya mutu, sai ya ce wai in ya mutu ka a ruhe shi. Wallahi, wai in ya mutu ka a ruhe shi. Ni na san shi, da ran shi na san shi. Ya ce abin da yake so, abin da ya sa ba a ruhe shi, wai mala'iku ne za su zo su ɗauke shi, za su kai shi makabarta. Kai ji ƙarya da Allah. Sai ya mutu. Shi kenan su wai wawaye na wai sun yadda. Wallahi sai gawa ta kumbura, ta kumbura, ta cika likafani dam. Ana zaune waje bakin garka ana karɓar gaisuwa, sai ka ji wani ya ce, ni fa ina jin wani wari. To in mala'iku na ba ƙanshi za a ji ba, to sai an ka ji wari. Wani ya toci, wallahi kun ga maganan nan da shehi yayi, kun san shehi ko da ya rasu ya girma ya manyanta. Wallahi in ba mu ruhe shi ba ya ɗwaɗe. Cikin dare an ka ruhe shi. Ka san abin bakin ciki, har da sallah bai bari an kai mai ba, wai mala'iku za su yi mai sallah. Wai annabi Muhammadu shi ma zai zo ya mai sallah. Don kana ɗaya renin wayo. Saboda ya kamata kun waye, ku saurari yanzu karatu ko ina, ‘yan mu da muke baƙaƙe ‘yan uwanku, kuna rena mu, ku saurari duniya, Makka da Madina, ku jiya, duk an karkata yanzu an kama bautan Allah shi kaɗai. Irin wannan ƙarece-ƙarecen bokaye da labari na gaibi da shirme da mutum ya to yana magana girman kai kawai malam, duk shirme ne wallahi. Babu shakka abinda a yi ma Ubangiji adalci shine bauta mashi kadai. Abinda kuma a yi ma manzon Allah adalci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine yin ibada ƙarƙashin karantaswar shi. Ƙarƙashin mada, ƙarƙashin karantaswar shi, komi da kai. Shi yasa Sheikh Salihu Usaimi da yana fassara ayan a littafin shi na tafsir rahimahullah, yana fassara ayar zakka da yake wa fi riqab, menene lil fuqara.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Shi ya fito mana da wuri biyu ne Allah ya ce wa fi. Na biyun dai wa fi sabilillah, na farkon shi wa fi me?
Wa fi riqabi.
Wa fi riqab. Su ne sharhin su guda biyu. Domin da mun ɗauka ana iya ba da zakka ga abin da ya shafi da'awa, ana iya ba da zakka ga abin da ya shafi wani aiki daban na hidimar addini. Sai Sheikh Salihu Usaim ya ce tun da an ce wa fi riqab, ana ba da zakka wa fi riqab, ba a ba da zakka ga mai hidiman bawa sai dai wannan bawan kawai. Ya ce haka da aka ce wa fi sabilillah, ba a ba da zakka cikin wani aiki in ba na fi sabilillah ba, bi ma'anan shi aljihad. Mutane ba san ma'anan fi sabilillah ba. Ni yanzu don kayan min kyauta ba fa fi sabilillah kai ba, sadaka ce kai mun. Fi sabilillah to gina masallaci. Fi sabilillah je kai wani aiki na jihad wanda zai daga kalma Allah. Amma sauran abubuwa akwai bambanci tsakanin sadakoki guda biyu.
Sadaka ta ɗan uwa, sadaka ta malamin addini, sadaka ta abokin rayuwa, akwai kyauta ta nan, akwai kuma wadda Allah aka yi kayayyakin Allah za a yi saboda shi. Saboda haka dole sai an bambance. Don haka ihsan da yawa mutane sun ɗauka bai mi ihsani ba, ma'ana bai bani la'ada ba. An juya ma'anan Ƙur'ani. Ka ce bai baka la'ada ba, bai ma ihsani ba. Maimakon ka lura wai menene ihsan? Ihsan ikhlas. Malaman maqasid shari'a suka ce ihsan, na'am, suka ce ihsan ba wani abu yake nufi ba, abin da yake nufi ikhlas. Domin da aka yi ta'arifin shi, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu madha yaraka. Abin da yake nufi ka yi aikin ka saboda Allah. Ahli sunna, ku saurara ku ji. Wallahi Afirka ta yadda mun yi ƙoƙari da mu da ku. Afirka ta yadda mun wayar da kanku ga addini, amma har yanzu wallahi an gano cewa muna da rowa.
Subhanallah.
Kuma addinin nan da ka gani kashi 100, kashi 50 ne wa'azi, kashi 50 kyauta da makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u da alheri, su ne ke da kashi 50. Duk wanga wa'azin da ka ga muna yi, wallahi wani ba wa'azin ya dame shi ba. Kai matsayi ka na ɗane ka dinga kyautata mai shi da ya sa shi yadda da aƙidanka. Ga kunan cikin anna dama da hagu, kar ku zama mazinata. In kai zina da anniya, kasa tare na musulunci. In ka ci amana anne ko anniya, za ka sa ya wulaƙanta addini. Ka san kai wakili ne, ba sai kana hawan mimbari ba, kai wakili ne na Allah a matsayinka na wanda an ka gane kai musulmi ne. Kar ka ci amana anna, kar ku nemi matansu, kar ku nemi ‘ya'yansu, kar ku nemi bazaurinsu, kar ku ci amana su ga dukiya, kar ku yaudari Bayahude, kar ka yaudari Bature, Baturen Faransa ta yi kahirin banza, don ya baka dama kawai ka ci amana ta wurin kamfanin shi ko wurin canji ko wurin sana'a. Akwai masu nan musamman kuna Ankara da yawa, sai kana canji shekaru ana mu'amala da mutum da an yadda da shi ya kai ga manyan kuɗi, wallahi sai ya gudu, ba a koma jin labari ne. Wannan ya sa kun tsiya ta tajirai da yawa a nan Akara. Musulunci bai yarda da wannan ba. Akwai wani mutum Alhaji Yakub ya rasu. Alhaji Yakub yana Malabil. Shi yake bani labari bana shekara 37. Wani ɗan Najeriya ya yaudare shi kuɗi tun lokacin nan naira miliyan 100. Shekara 37 baya naira miliyan 100. Na zo in yi mai jaje sai ni gaina dariya, ba Hausa ka ji sosai ba, ba zabar mene. Alhaji, wannan abun da aka yi maki, haba malam, ka tada hankalinka, ba kun yi mana wa'azi ba, kun ce ina gani ne gobe gaban Allah. To ai a bari in sadaka ne ai kaga ban iya ba da miliyan 100, amma tun da ya ci amana na, ana biya na ko ba biya na? Ya ce to shi kenan malam, kada ko mai min jaje. Ya yi believing cewa za a hadu. Saboda haka ya musulmi, ku zama jakadu. Malam Ibrahim da Alkanawi sun ƙarfafa ku. Sai dai kalmar jahilci ba lokaci, an ce minti 5 ya rage. Amma ku sani fa, rashin karatu ba shine asalin ma'anar jahilci ba. Asalin ma'anar jahilci shine rashin aiki da karatu. Don haka malami na iya zama jahili, kowaye yana iya aikin jahilci. Allah rama kahin Sheikh Muhammad Umar ya dawo, ka bani aya uku in kare kaina. Me Allah ya gaya ma Nuhu alaihi salatu wassalam da ya roki Allah ya ce ta mai da ɗane Kal'an in ya izuka?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
To saboda
إنه عمل غير صالح.
Sai ya ce me?
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Kun ga Allah ya ce ma Nuhu, inni ya'izuka, ina maka wa'azi Nuhu, an takuna min jahilina, kar ka zama cikin jahilai. Ku dibi annabin Allah ne gaba ɗaya, abu tauhid, shine manzon Allah na farko da ya fara da'awa akan tauhidi a duniya. Amma Allah ya ce mai inni ya'izuka an takuna min jahilina, ina maka wa'azi kar ka zama cikin jahilai.
من
Me ya kawo shubuha yi mai wa'azi kai zama cikin jahilai? Saboda cewa rabbi inna bani min ahali. Ai kal'an dan ciki na ne, kuma ka ce za ka kuɓutar da iyalina. Akan wannan magana da yi shine Allah yake gwada mishi, ka ɗauki ɗanka duk da kahiri ne cikin iyalinka da nace halance maka ne, musulmi nake nufi jama'anka, wanda kahiri yayi ba cikin jama'anka yake ba, ina maka wa'azi kar ka zama cikin jahilai. Musa alaihi salatu wassalam cikin suratul Baqara, ai an yi magana da shi da ya ce inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara. Me ya faru?
وإذ قال موسى لقومه
Inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara.
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Qalu
قالوا أتتخذنا هزؤا.
sai ce
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Sheikh Muhammad Umar, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ina neman tsari ya Allah ka cece ni kada in zama cikin jahilai. Yana gaya musu ina neman tsarin Allah in zama cikin jahilai. Mi Musa kanuhi alaihi salatu wassalam yana neman kada ya zama jahili, yana roƙon Allah ya tsare shi, shine ya ce Allah ya ce Allah bai ce ba. Wannan ita ce yake nufi da jahilcin da yake neman kariya Allah.
وإلا تصرف عني.
Saboda haka kawo aya da ba ya isa yi ya haƙuri, kawo aya ko kawo hadis ba shine kawai ƙarshe ba, kamar da malaman nan suka faɗa.
نعم.
Shin aya da ka kawo sharhinta daga sahabbai salafus salih yayi daidai ko bai daidai ba? Hadisi ma da ka kawo, ba wai ka kawo hadisi ka ce ai na kawo musu hadisi, a'a, magabata sun yadda haka ma'anan hadisin yake. Don haka ina roƙonku mutanen Ghana, da yawa Allah yakan ce inna nahanu nazzalna dhikra, sai saboda language, saboda yare, sai mutum ya ce musu Allah. Wallahi ku shiga tetayinku, ba a cewa musu Allah, babu. Da zarar ka kawo Allah babu kalmar mu. Ko da ko aya ta ce inna nahanu nazzalna dhikra, yana ta tafiya da kalmar nunul jama'a, ka hidda ita mufrad ka ce Allah kadai. Ka yi wannan, wallahi kar ka yadda ka biyo irin wannan, ka tantance language ɗinka kafin ka fassara Alkur'ani. In ka ce musu Allah, to da shi dawa. In dai harafi za ka zo ka ce mu, to ka kawo ka ce Allah, ka ce ɗai mu mu ne, kaga ka fassara larabci. Amma in ka ce mu, ka ce su Allah, to an hasa duk inda kalma Allah take, to ahad kawai zai shiga, ahad kawai shi zai shiga. Wannan language ne. Yanzu ku sani ko ina kake yin karatu zai shiga duniya. Inda kake karatu ne ba nan ɗaya yake ba, zai shiga duniya saboda canjin duniya. Don haka ka yi taka tsantsan da abin da za ka faɗi, da misalai da abubuwa da komai. Don Allah a yi haƙuri, na ƙara ɗan some minute bisa ga 30 minute da aka bani. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma ina da labari san Ghana kuna cikin waɗanda kuka yi ta kuka akan rasuwa na. Mutuwa, wallahi mutuwa za mu yi. Kuma wallahi ina gaya muku gaskiya, yanzu nan a mimbari Allah ya karɓi rayuwata, ya yi yankan hujja da ni. An dai ba mu dama, mun bi da motoci, mun bi da jiragen sama, mun yi da speaker, an yi da ƙasar mai zare, an yi a Sunna TV. Ai mun gama iyar da saƙo. Bashin da Allah bi mu, mu yi aiki da abin da muke gaya muku, shi ne bashi da aka bi mu. Ko kuma tajiranmu da suke biye da mu, masu taimakon sunna, Allah shi maku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ga abin da Muhammadu Hassan yake ko wanda ya gina Islamic Hassan waye? To Hassan da ya muka sani, Allah shi mishi albarka, ya saka mishi da alkhairi. Jama'a, Allah shi mana jagora. Sheikh Muhammad Umar, ku ƙara haƙuri da juna, ku yi ƙoƙari ku ƙara haɗa Ghana nan. Wa'annan bayin Allah da suka kafa wannan makaranta, ku yi duk abin da za ku yi don kun yi adalci. Da ganin sanarwa, Nasiru Gondo ya zo falo na ya gwada min, ni ce Sheikh Muhammad Umar bai ga sanarwar nan ba, in ya ganta da zai gyara. Na ce Nasiru ya ce kai Malam Sanusi ya Disfila Yakuba sun san da sanarwar nan kuwa bata ta saba mai yadda muka saba. Saboda ka taimaka musu, ka gaya mu ƙungiya ta shiga gadan-gadan a yi aikin nan tare, kuma wallahi dare da rana tare da su aka yi wannan aiki. Mun gode maku, ku dage ku yi haka, ku jawo kan duka ƙasan Ghana gaba ɗaya, ku yi uniting ɗin mutane su zama unity da mana ku yi ƙarhi. Wanda ya samu kujera ya yi, wanda bai samu ba shi ya haƙuri, an yi yawa ba irin dori ba ne. Allah shi maku albarka, Allah ya ba mu cikawa da imani. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Goodbye.